إله العالمين، صل وسلم على نبي الذي ليس لك مثله وما خلقت مثله ولا لك شبهه ولا نظير له، بل فاق الكل وفوق في دائرة النبوة والرسالة، ولا أحد يكافي محمد ولا أحد يساوي محمد، بل أن محمدا فاق الكل وأنه ليس بالله، الله واحد لا شريك له، ومحمد عبد، وكل ما سوى الله فهو تحت أخمس محمد رسول الله، ولا يؤبد محمد، بل أن محمد فهو مختار، فقد اختاره الله بين المخلوقين والكائنات كلها. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ya masoya Muhammadin Rasulillah, ina yi mana murna duka da Allah i ba mu annabi kamar Sayyidina Rasulillah. Mu duk lalacewar mu mun fi kowa, saboda annabinmu ne mafi alkhairin annabawa, zaɓaɓɓe a cikin manzanni, shine ko mai sarauta a cikin ulul azami, Muhammadin Rasulillah. Girma ne da shi, ka gaya wani ya sani, ba a kokonto cikin darajar manzan Allah. Allah ba shi da maga takarda fiye da Rasulillah. Allah ba shi da wani sifika ko sakatare fiye da Muhammadin Rasulillah. Bayi ba su da abun duba irin ya manzan Allah. Ba mu da wani tsani da zai kai mu ga Allah in ba annabi ba. Ba mu da mabuɗin rahama ko dalilin a jikanmu in ba Muhammadin Rasulillahi ba. Ba mu da wani dalilin imani idan ba dan annabi ba. Ba mu da ƙofa mashiga ta musulunci in ba Muhammadin Rasulillahi ba. Ba mu da madogara gurin ibada in ba Muhammadin Rasulillahi ba. Ba mu da sharaɗi kanmu ba Allah in ba dan manzan Allah ba. Ba mu da hujjar da Allah zai yarda da mu in ba dan Muhammadin Rasulillahi ba. Ba yanda Allah zai sarautar da mu a duniyar mu har mu zama limamai, shugabanni, waliyai, gausaye ko kudubai in ba dan sayyidina Muhammadin Rasulillahi ba. Babu ta yadda zaka tashi yau a kira ka wani jami'i ko jagora ko ka'idi akan wata al'umma ƙwaya uku zuwa bila adadin in ba dan sayyidina Rasulillahi ba. Wannan amintaccen bawan Allah ibamu, sai muka amintu muka zama aminai wajen Allah saboda shi. Wannan mai girman aka bamu, sai muka zama masu girma masu isa saboda Muhammadin Rasulillah. Ya masoya Muhammadin Rasulillah, ku yi haƙuri ku zauna mai hirar manzon Allah. Babu abin da za ka yi hirarsa Allah i baka lada in ba annabi ba. Ba wanda za ka faɗa Allah iso ka in ba Muhammadin Rasulullahi ba. Ba wanda za ka yi ba Allah ya ba maka in ba annabi ba. Ba wanda za ka bi Allah ya ƙi tuhumar ka mai isa ka bi wani in ba annabi ba. Shi lasis ɗin bi ne a cikin Ƙur'ani. Allah ta yi man yuɗi'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wanda i juya baya ga barin annabi, Allah ce ni ban ce ka nemi tsare shi ba ko in gafara, a'a. In dai mutum ya juya baya ga barin bin Muhammadin Rasulullah, ba a nema masa gafara. Kawai kana duba ne zuwa tsantsar kadari na Muhammadin Rasulullah, tsantsar kadari na Muhammadin Rasulullah, wannan kawai kake duba, sai ka san lalle wannan annabin ya inta abin shi. Wannan kadarin nake so mu magana, gobe kuma sai mu miƙidari. Shi kadari ne da annabi. In an ce kadari, wato isa, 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 isa. Kamar misali, ai wannan bishiya ce, in an ce ma za ta motsa sai ka ce ba a isa ta motsa ba. To idan ta game da isasshe sai ta motsa. Shine kamar Muhammadun Rasulullah, yayi kiran bishiyar ta zo, yayi kiran reshe ya zo, yayi kiran nonon bishiyar ya zo, yayi kiran fure ya zo, ‘ya'yan itatuwar ya zo. Wani mutumin ƙauye sarki ne a garinsu. Jama'ar garin gaba ɗaya sun yi niyyar juya wa manzon Allah baya. Da ya zo wajen annabi sai ce, na ji an ce kai kiran bishiya ta zo, ni ba bishiyar nake so ba, So nake fure irin furensu izkhir, furen bishiyar nake so kai kira izo gurinka. Ice in kaga haka me ya rage? Ice wallahi in naga haka ba abin da ya rage maka tare da ni. Kamar a ce bishiyar mangoro ta yi furanta gashi duk ya zo, ko kaga tumfafiya da wannan furen nata mai irin ada-adan nan, ai kun san fure wanda shi zai yi sai kuma da ƙarshe ‘ya'ya su fito a jikinsa. Manzon Allah ya huda, yauwa hudar bishiyar. Na'am, manzon Allah sai kalli wata bishiya ce wannan hudar ta zo. An ce hudar ba faɗuwa ce ba, jikin bishiyar ta ringa bi ta ne wa manzon Allah salati, sai ta sauko gaba gaban annabi, sai ta taho ta taho har gaban Rasulullah. Sai mutumin nan ya ɗaga hannu ce ni tsakanin ni da kai ba bashi, na ji na bi ka ya Rasulullah, na ji na bi ka, kuma ina nanata ma zan koma ne dan na gaya musu in sun yadda su biyo ni in dawo, in ba su yadda ba to ni zan dawo gurin ka in tare. Ban taɓa ganin wanda ƙarya ko bokanci ko tsafi wannan ba zai haifa ba in ba nubuwa ba. Fure fure huda ta bishiya ta yi wa manzon Allah haka, in ba isasshe ba mai kadari wajen Ubangiji wallahi ba zai yi ba. Ana faɗar kadari na Annabi Musa, wata rana sai aka zo ake gaya wa Jabir bin Abdullah cewa Annabi Musa ya daki kogi, kogin ya dare, ya mun an shige ta ciki. Kuna da irin wannan wajen manzon Allah? Ya ce a'a, sai fiye da wannan. Menene? Ya ce mun tafiya da manzon Allah, mun iso Handak wajen da aka yi haƙan ganuwa, za mu shiga ta kwarin kamar inda isar annabi ce ta sa fure na bishiya ya sauko, hudar iduwa ta sauko. To akwai isa tsakanin Allah da Rasulullahi, abinda wane bai ba kai kuma in hore ma ka yi, ko abinda wane ya yi. Kamar aka cewa Annabi Musa ya daki dutse da sandarsa, fanfajarat min husnata asharata aina kad alima kullu unasin masharabahum. Dutsen ya fashe, idaniyar ruwa guda 12, kowane ɗaya daga al'umma ƙabilu na Annabi Musa kowa ya san wajen shan ruwansa. Amma sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama, abinda sahabbai suke nufi idan suke fahimtarwa shine in an daki dutse da sanda yayi ruwa, dama abin sani ne a cikin dutse a iya samun ruwa. Amma abin da aka jahilta a jikin sandar hannu, in ba jini ba babu ruwa. Hannu ɓargo ne, sai kashi, sai kuma jini. Ya za a ce ruwan sha zai fito daga nan? Ba zai yiwu ba. Shi manzan Allah sai aka ce an ba shi ruwa ta tsaikanin 'yan yatsunsa. Ruwan nan rindina da yawa ta sha. Bayan wannan fa an fitar da ruwa a fako dan manzan Allah. Bayan wannan fa an fitar da ruwa a cikin garjin rana dan manzan Allah. Bayan wannan fa an fitar da ruwa daga tsinin mashin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya aka yi haka? Shi da ammansa Abu Ɗalibi ya sa dunduniyarsa ya ɗaga, ruwa ya bulbulo, kuma an yi amfani da ruwan. Sannan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya dubi garji lokacin rana, ruwan ya zubo daga ranan ne ko daga hadari ne? A'a dai daga Allah. Bayan wannan ma'aiki suna ganawa da wasu mutane, an zo an raɗa masa a kunne cewar ana kan ƙarar kishirwa, an rasa yadda za a yi. Ya sa hannunsa a cikin wannan kurme, wannan korami na kibiyarsa, ya ɗauko kibiya ɗaya ya sa ta a bakinsa, sai da ijika tsinin da ba da yan bakinsa, sai ya sa ta a kwari ya harba ta sama. Da ya harba ta sama sai ya ƙyale, sai ya ci gaba da hira da mutane. Wannan kibiyar an ce ana ta kallanta sai da ta kule, sai ta kuma sarnano ƙasa, sai ta cikin kafaffiyar rijiyar da ake da ita, sai da rijiyar, sai da wannan kibiyar ta je ƙarƙashin rijiyar, tana doko ƙarƙashin rijiyar, sai ruwa ku ibugo ta, sai ruwa ibugo ta ta yo sama. Abin mamakin, annabi yana hira da kibiyar ta taso daga sama da ruwan ibugota, sai ta dawo ta koma cikin wannan koramin nata. Wannan isa ce ta Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ga wani ba a jin irinta. Ana zaune a filin Hudaybiya bayan maslaha da aka yi, Sayyidina Umar Ya zo wajen manzon Allah yana gaya masa, ya Rasulallah, mun rasa abin sha, sahara ta ɗau zafi. Annabi ya ce lokacin da muke a nan kafin hijira, a can gurin akwai wata ƙorama, a gurin akwai ruwa, a je a gani akwai ruwan har yanzu. Da suka je, sai na Bakar, sai na Umar ya dawo ya ce gurin ya kafe, sai malaulauta, wato gurin ya bushe, ya tsantsage kamar ba a taɓa ruwa ba, amma an yi ruwa amma ya bushe. Sai wannan, sai annabi ya ɗauki biya sai ya sa ta a baki, ice je ka buga a gurin ka dawo. Sina Umar Faruk radiyallahu ta'ala anhu da ya zo ya ɗauki biyar yana bugawa yana ɗaga, sai da yi tsalle saboda ruwa ne ita fuskarsa a gurin, sai gurin cika da ruwa. Aka yi ta taro sahabbai a gurin nan, aka yi abin da za a yi aka watse. Ruwan ya tabbata har lokacin tabi'ai na Muhammadin Rasulullah ana amfani da wannan ruwan. Wannan me ce? Wannan isa ce ta Muhammadin Rasulullah. Sai ƙarfin isa, sai kaga sarkin kuraye ya zo ya yi maular wadata bayan talauci wajen manzan Allah. Ana ji na kuwa? Kuraye, ubangidansu a awaru mai ido ɗaya ya zo sansanin sahabban manzan Allah. Dan an watse, manzan Allah ya ce masa, me yake damunka? Ice yunwa, yunwa ya Rasulallah, muna rasin abinci, gurin farautar ma babu, an haɗo ni ne na zo gurinka da kawo ƙara, min yaƙini kai ne mafita. Sai mutum shi ya kasa sanin annabi ne mafita, sai mutum ya kasa sanin annabi ne mafita. Bayan an zo da kurma, kurma wajen Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tafa kansa ya busa a kunnensa, daga ran nan kunnen ya buɗe, bai ƙara, bai ƙara, bai ƙara kurmancewa ba. Maciji ya sari idan ɗaya ɗaya daga cikin babannin sahabbai, idan ya makance ko tsattuwa i masa ko kuma bai ba a dai fasa ba dai bayyana ba. An zo da ɗan jagora an shiga da shi wajen annabi, amma shi uban sahabi ɗin nan ya fito za ta yi da manzon Allah ba makanta, shafa idan annabi yayi me yayi, amma dai an kauda wannan makanta. Tsohuwa mace makauniya ta zo ta samu manzon Allah yayi wafati, ta tsaya akan kabarin annabi tana kuka tana, in annabin gaskiya ne Allah ka dawo min da gani na. A take idan ta i buɗe mata, tana kallon mutum tana cewa shaka mutum yake da kyau. Aka ce ai biki ga mai kyau ba tunda biki riski sayyidina Muhammadin Rasulillahi ba. Daga nan take cewa ya Allah tafiyar min da gani na tunda ban ga manzon Allah ba, sai ta kuma komawa ta bakanci. Ya kake jin kadarin manzon Allah? Ku banna anan mu koma can. Wata rana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imamuna Abbas bin Abdul Muttalib ya tura ɗansa Abbasu ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ko ya gaishe shi ko wani abu, ba a dai bayyana ba. Da shi ya zo sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, ga wani mutum gabjeje mai ƙarfin siffa. Sai imamuna Abbasu ya ji tsoro, a Abdullahi Abbas ya ji tsoro, sai ya koma. Da ya je imamuna Abbas ya tambaye shi, kai ya kuka yi da sayyidul wara? Ya ce ai baba na je na ga wani abin tsoro ne a gurin, mutum ne amma tudun sawa ne mutum, sai na dawo. Sai imamuna Abbas ya ce to bara da je da kaina. Shi ya taho wajen Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo sai ya ce ai ɗazu ƙaninka ya zo. Kaga shi amin Rasulillahi ne, shi kuma Abdullahi bin Abbas ya zama kaman ƙani ne a wajen Rasulullah. Ɗan uwanka ya zo amma ya ce ya ga wani mutum a gefenka da shi siffa ta mutane, amma yanayinsa ya fi gaban mutum. Shine firgici ya kama shi. Sai manzon Allah ya dariya ce ya am fajlis huna, ammi na zauna a nan. Ice wa huwa Jibrilu, Jibrilu ne muke tare da shi. Ce haba kai na ji mana. Ice ya gan shi, ce ya gan shi. To kaji Jibrilu ne. Sai ya ce to amma abin da zan gaya maka, ka gaya masa in ne masa bushara Allah zai tara masa ilimi, amma zai makance a ƙarshen rayuwa. Sai zai gaya wa ɗansa Abdullahi bin Abbas ga yadda muka yi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ice annabi ne ya faɗa, ce shi to ni ko na karɓa, alhamdulillah. Sai annabi ce masa idan Fasbir, fasbir ya'udu lakal basar summa lakal janna. In haka ta faru ka yi haƙuri, daga baya idan ka zai buɗe. In ya buɗe sakamakon wancan makantar nema alƙawarin gidan aljanna. Wannan nema alƙawarin gidan aljanna ba wanda ya isa, sai shi kadarinsa ne ya isa ya yi haka. Bayan wafatin annabi ya makanci, ana ta gaishe ce ta alhamdulillahi, ai na san da wannan, mafi sanin bayi ya gaya min da wannan, mafi sanin bayi ya gaya min da wannan. Daga baya kuma sai idansa ya buɗe, bayan an ce shekaru sai idansa ya dawo yana gani. Bayan da ya dawo sai ce alhamdulillahi na san da wannan, saura babban ɗayan wanda shine ifil ya fi damuna. Menene? Ice ni ɗan aljanna ne. Ya aka yi ce ƙwarai, wanda in ya faɗa faɗin Allah ne ya gaya min ni ɗan aljanna ne. Waya isa yi wannan in banda mai kadari a wajen Allah shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai, shi kadai yake da isa yi wannan. Haka aka yi da wannan matar, ina jin kun tuno ta, makitsiyar sagidana na Khadija radiyallahu ta'ala anha, wacce ta sami ciwo irin na iska, ta wahala matuƙa har manzon Allah ya yi hijira ba ta zo gurin Rasulullahi ba. Farfadiya take yi, farfadiya sosai, ciwon farfadiya take yi. In ta yi farfadiyan nan har zaninta sai ikwanci. Ran nan sai aka ce mata ga manzon Allah ya zo fatahu Makka. Ta taso a guje take ta zan je in ci arziki. Aka ringa kyarar ita cewa ai ba za ta je ba. Bai isa aka ce ai ita mahaukaciya ce. Haka ta kutsa, annabi na ganin ta ya san makitsiyar matarsa ce. Ya ce ta zo, ta zo gabansa ta ce kuka na ƙara na kawo, me yake daminki? Ita ce masa ciwon iska ne, an yi an yi an yi an yi an yi abin ya ƙi ya warke. Ka san ciwon iska bala'i ne da shi, yana damun ku? To tumfafiya za ku samu guda bakwai, kowace sai a rubuta mata ayatul kursiyu kafa ɗaya, amma a wasanci. Idan nan cikin bai shiga ba ko a baya ka iya yi. Idan an gama sai a shanya ta ta bushe, guda bakwai. In ta bushe sai a dake, sai ka ba mai iska ya ringa hayaki. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in ya warke ba zai kuma yin iska ba. Ganyen tumfafiya, kun ga muna hirar ma'aiki mun dawo laƙani. Ganyen tumfafiya guda bakwai, kowanne a rubuta ayatul kursiyu. Wani baya wasali, amma an wasalin tafi ƙarfi, sai a shanya ta kuma ka tabbatar da za ta karantu. In ta bushe sai a dake, sai a ringa yi masa turare shi mai iskar, ko mace ko namiji. Amma an fi so in mutum ya yi wanka da danshin ruwan ya yi hayakin ya fi ratsa jikinsa, ko da tufafi in kai ma zai yi. Kafa ɗaya a cikin kowane ganye. Allah ya bamu da Rasulullah. Mu koma karatunmu. Ta zo gaban Rasulullah ta ce wannan nake fama da shi, ina fama da iska har atakashafu, ina yaya tsaraici da ita. Ya Rasulullahi, na zo gaban ga kai ne maganin komai. Annabi ya dariya ce ya ke ce ba na sanin halin da nake ciki. An ce annabi ya so ya tambaye ta labarurruka na gari da gida da bayan haɗuwa. Ta ce ba na hankaltuwa. Ya ce za ki haƙuri ni ko in baki aljanna, ko kina so miki addu'a yanzu take ki warke? Sai dariya ce ya Rasulallah, banni da iska taka bani aljanna. Hatta juya ta tafi, sai ta dawo wajen Rasulullah ta ce ya Rasulallahi, abu ɗaya nake roƙo, a banni da ciwon ka ban aljanna, amma kada ta kuma samun dama in yi tsaraici, ba na so. Annabi ya juya ya kalle ta ya ce wance eh, daga yau ba ke ba tsaraici, kuma sannan hankalinki ba zai kuma gushe, kuma komai kuke za ku ga ta yi daidai.
Sannan daga ran da ta je irin yanayin iskar, sai ta ringa tafiya gindin Ka'aba inda ta yi hira da annabi ɗin nan. Tana zuwa gurin sai ta wantsaki. Wannan kadarin waye? Muhammadin Rasulullah. Mai kadari ne, dan kadarinsa ne isa ya ba Maliku bin Sinanin aljanna. Shi Maliku bin Sinan mayakin gaske ne. Kun san an yi dandazon mutanen da suka manzan Allah bukka a ranar Uhudu saboda kar wani abin ki ya samu Rasulullah. Maliku bin Sinan yana tare da manzan Allah har lokacin da bin Salt yayyo taho wajen manzan Allah akan doki. Ko da bin Salt rashin kunya ce, dan ya kiwata dokinsa shekara guda, Ubayy bin Salt ko shekara guda, an ce shekara kaza yayi ba shekara ɗaya ba, ya turke doki kullum a Makka tun kafin hijirar manzan Allah. Sai zai gifta da manzan Allah, sai ya ce da manzan Allah, na turke dokin da shi zan kashe ka. Sai manzan Allah ya dariya ya juya ya ce masa, ni ne zan kashe ka kuma akan dokin da ka turka. Haka suke tai. Shi ya manta tun lokacin ƙuruciya annabi bai taba cewa e an ce a'a ba, har kafin hijirar bai ce e an ce a'a ba. Ka tuna ya suka yi da Abu Ɗalibin. Abu Ɗalibin ya ce, ya Rasulallah, wannan kwari da muke ciki inda aka kange mu, ba za a ciyar da mu ba, ba za a sai kayan mu ba, ba za mu sayar ba, ba za a bar mu siya ba, ba za a auren mana ba, ba za mu aurar ba, ba za a yi da mu ba, ba za mu yi da su ba. Wannan abin ya yi tsauri, yau gashi shekara 3 an kuma yi sharaɗi, an rubuta sharaɗi, an kafa takarda a cikin gindin Ka'aba cewa ba a yi da wani ikula mu ba. A cikin Ka'aba aka binne aka rufe. Me ya ce wa amman? Sai ce, ya am, kar ka damu, ai wannan takardar ma gara ta cinye ta, babu abin da ta bari a ciki illa sunan Allahu. Lokacin da aka hana ana ta babar, ai ba za a yage takardar nan ba. Abu Ɗalibi ce, ɗana ya gaya mun wai takardar ma da kuka rufe a kuka sa a ciki, ai gara ta cinye ta, ba abin da yake a ba abin da yake wanzajje a jiki illa sunan Ubangiji. Don haka sharadi ma ya ƙare, Allah ya lalata shi. Shi gani yayi Abu Ɗalibi ce bai taɓa min ƙarya ba, kuma ban taɓa jin yayi wani ƙarya ba. Ana buɗewa sai a ga abin da annabi ya faɗa shi ne a ciki, sababin musuluntar waɗansu. Sababin musuluntar waɗansu. In annabi ya ce e, e ne, in ya ce a'a kuma a'a ne, babu abin da yake canja wannan faɗin, babu abin da yake canja wannan faɗin. To shi Maliku bin Sinan lokacin da Ubay ya taho, Maliku sai ce muna nan, sai da ya ɗaga kibiyar tasa ya harba sai ta dankare. An ce da ya harba ta yana saki ko sai tsayin da take cika. Annabi ni ka taba ganin jarumi irin Rasulullahi? Ka taba ganin isasshe ga manzan Allah? Kibiyar fa aka harba, yana sakin hannunsa sai ta tsaya cak. Wai ta tafi? A'a, kawai yadda harba sai ta tsaya cak. Allah ya saka annabi da khairan, annabi da haƙuri. Shi kuma ya karɓi farfalan mashi, ba harbin sa'i ba, jifan sa'i da mashi. An ce wasu masu tarihin ta suke sama ijefa mashin, da ijefa manzan Allah ya cilla mashin. Gwani ne annabi, dan tun yana yaro ake faɗar iya jifan mashinsa. Da ijefa, to ma ba shi ba, ai shi iwa Sa'ad bin Abi Waqas addu'a, ice ka dace yayin harbi, yayin harbi ka zama datacce. Daga nan lokacin zama sharp shooter. Duk sanda duk abin da Sa'ad bin Abi Waqas ya auna zai harba, wallahi baya misi. In dai ya auna, in an ce ko da ba daidai ya auna ba, sai kibe ta juya ta koma ta samu. Ka tuno yaƙin da aka yi da Yahudawa da Amru bin Hishamin, Abdul Manafi nake nufi.
Ya aka yi da su? Sai da kibbansu suka ƙare, amma shi da ya ɗauka dino da ce bismillah sai ya kashe shi. Ɗaya kenan. Ku tuna sanda Muɗallib ya ɗauko Shaibatul Hamdi zai dawo da shi cikin birnin Makka, da Yahuda suka kewaye shi, ya aka yi da shi? Sai da kibiyoyin ta ƙare, amma shi duk wanda ya harba sai ya yi ɗakin da harbinsa. Bi kenan. Ku tuna Sayyidi Abdullahi lokacin da aka so a hana ɗaura aurensa da 'yar gidan Barratu, 'yar Wahabu, ita ce Sayyida Aminatu, yayin da Yahuda suke cewa hakika wannan ɗan Ƙuraishawan muna ganin hasken annabin ƙarshen zamani a cikinsa, mu kewaye shi a wajen gari, in mun kewaye shi a wajen gari mu yi ƙoƙari mu hallaka shi, in mun hallaka shi to fa shi kenan an huta, ba yadda za a haifi annabin ƙarshen zamani balle nubuwa cikin mu da tashi ta koma cikinsu. Sun kewaye baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gindin wani dutse, in sun harbo kibiyar sai ta faɗi gaban Sayyidi Abdullahi, in sun harbo sai ta faɗi gaban Sayyidi Abdullahi, su huɗu, su huɗu. Sannan shi bayan ta ƙare sai ya kama kibiyar bayansa, in ya ce bismillahi ya harba, sai ka ji har wani kuka take kibiya ta yi dace, sai ka ji tak a jikin arne. Bayan ana cikin yin wannan ne Wahabu, an tuno kisar ko, zai gifta zuwa tafiyarsa, sai ya ga abin da yake faruwa da mahaifin manzan Allah, sai ya ce bara'i maza ya je wajen Abdulmuɗallabi, shi da yake da mazaje, ya turo mazaje su yi ɗauki ga wannan autan nasa. Kafin ‘yan uwansa su zo, ya hallakar da su duka da tawagar su gabaki ɗaya. Bayan ya hallakar da su ɗin, sai kuma ga ‘yan uwansa sun zo suka tafi da shi gida. Shi Wahabu da ikoma gida sai ya gaya matarsa Barratu ko Birratu, duk ana gaya mata, kin ji, kin ji inda na gani Abdullahi ɗin nan ɗan Abdulmuɗallabi. Tai mamaki, ta ce kaga kuwa ina ma iya dai auri 'yarmu. Ce kai wane mutum, wannan 'ya'yan wadatar ga kuma mulki, jikokin nubuwa, wa ya isa ije? Dan mulkin Zamzam da mukullan Ka'aba yana hannunsu. Sai na tuno kisar Dalhatu bin Usman, Usman bin Dalha kai. Da Allah ku ɗan yi haƙuri ba ku ji na ja muku lokaci. Isa, isa annabi ya nuna masa. Sai da manzan Allah ya yi ɗawafi sau bakwai, sai ya ce masa buɗe min ƙofar Ka'aba in shiga. Manzan Allah ai ba a yadda ka shiga ma ballantana in buɗe maka. Sai manzan Allah ya kalle shi ya ce ya kake tsammani ranar da mukullin zai dawo hannuna lokacin da kai baka isa ka karɓa ba? Yanzu wannan mukullin zai dawo hannunka. Ya ce kamar gobe, kamar gobe. Sai Usman bin Dalha ina mamaki. Sai ran da aka yi fatahu Makka, an kori kowa, ga mukullayen Ka'aba a hannun Muhammadin Rasulullah. Iya cewa aina Usman bin Dalha, zai duba gaban manzan Allah. Sai annabi aka da mukullayen ce ga ranar, ga ranar, ga ranar. Bayan Bilal ya karkaryo gumaka na sama da shi da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajahu ya shiga cikin Ka'abar ya karkaryo su, ya ce ga mukullin, na aminta ka ci gaba da gadinta, in ka kyautata kuma falakal janna. Ya kake tuna irin wannan darajar ta Muhammadin Rasulullahi? Wannan fa kenan, ka ji abin da i, ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka masa da shi. Na dawo da ijefa mai mashin manzon Allah, sai aka ce sai da ikuli. An ce Jibril ne i riƙe mashin, sai da ya tsomo shi a wutar jahannama tukun, sai sarnano shi ta irin zobe na silke na yaƙi, ta nan ya shiga ifasa jijiyar Ubayyu bin Salul. Ya riƙe jini na tsattuwa yana "Qatalani Muhammadu, qatalani Muhammadu", ya shiga cikin kafirai. Sai wani kikabe ya ce masa ai dama ya gaya maka shine makashin ka ka fito. A nan ya mutu mushi. To shi mashi kwalkwali kibiya ta kibiya ta shiga goshin Rasulullah, nan ta shiga ta.
Makale ma'aiki yana yaƙi duk da haka. Si Malik bin Sinan shine yake cewa tsaya in cire ma ya Rasulullah. An jijjige da hannu taki, amma don ƙarfin isa ta annabi ko gezau ɗan tuntube za ka yi nan ba majalisi gagayya ko ba haka ba? Tuntube kawai zai ce wallahi ba majalisi. To ga gwaninmu wanda da a kansa muke ta jijjike dare da rana. Duk matsalar hanya sai mu shiga kawai mu faɗe shi mu fito, ko mu fita ko mu faɗa kar mu fito. Shi muka zaba a rayuwa, don ko ga Allah ba shi da fatito, shi kare Allah yake da shi. Wallahi Allah ba shi da wani manzan Allah, don duk wani annabi da ka sani bai yi rubu'in aikin da annabi ya yi ba. Duk wani manzo bai yi dashen da annabi ya yi ba. Duk wani ulul azami bai kwatanta irin aikin da annabi ya yi ba. Annabi duniya ya ci, ko da wanda ya ci duniya? Littafin manzan Allah duniya ya haɗe, akwai wanda nasa ya haɗe duniya? Shari'ar manzan Allah ita ce a nan, ita ce kuma a can. Akwai wanda yake a nan yake a can? Shi ne ya buɗe zukata aka cusa imani, to wannan mabuɗin zai buɗe aljanna. A cikinsa akwai mai haka ne? Kiransa sai da idan gana har mustawa babu ɗa da mahaifa ta haifa bai ji kururuwar Muhammadin Rasulullahi ba cikin shekara 23 kacal. Ko a cikin wani mai isa akwai wanda yi wannan? Shi ne ɗaya takkin tak, ba ɗan dangin ku ba, ba ɗan yaran ku ba, ba ɗan ƙabilar ku ba, ba jinsin fatar ku ba. Muke rububin ya fi kowa, kuma a kansa muke ba da jininmu. Don me? Don ƙarfin adalcinsa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya masu ya Rasulullah. Wannan Maliku bin Sinan da bakinsa i cire wannan kibiya. Garin cirewa sai da manyan haƙoransa suka zube, ya tsotsa jinin manzan Allah, yana haɗe jinin dan isar annabi ce ka zama ɗan aljanna. Me yasa? Jinin Rasulillahi ya shiga jikinsa, ya shiga jikinsa. Ni da na ga Usaidu bin Hudairin, fatar jikinsa ce ya haɗa ya goga da fatar manzan Allah. Annabi ce ka zama ɗan aljanna dan fatar ka ta taɓa tawa, tawa ta taɓa taka, fata da taɓa fatar Rasulillahi babu yadda za a yi wuta ku taɓa wannan jikin. Sayyidul anami Muhammadun Rasulillah. Shi haukan ƙauna ake masa, ba hankalin ƙauna ake wa manzan Allah ba. Haukan ƙauna, duk abin da aka ce annabi yayi kayi, ba kai ba bincike. Kai da kake mahaukaci zaka binkita mai hankali, kai da kake jahili zaka binkita malami, ko kai da kake wawa zaka binkita da tsatse, kai da kake gaɓotari zaka binkita annabin Allah, kai da malamin ka ma shiɓa ne zaka binkita wanda malaminsa Allahu ne, wanda sai ya so zaka shiga aljanna. Kai mai ka sani zaka duba shi? Me ka sani? Ba abin da ka sani. Duk abin da aka ce annabi ya yi, ka ce ya yi daidai. Ko me ya yi daidai, ko ya saba da hankalinka kai ne mahaukaci, ya yi daidai. In ya saba da iliminka kai ne jahili, ya yi daidai. In ya saba da naka malam kai mahaukaci ne, shine mai hankali. Ya yake ai tsayayye ne da duniya ta rasa kamatarsa, cikakke ne. In a duniya ka masa ina ya daka ita ka dutse ilotse. In a duniya akwai ka masa, waye yake da ushiri 1 bisa 10 masoyansa? Waye shi a duniya? Babu. Kun ga mu nan duk Najeriya dan mu baƙaƙe ne, ɗan kaɗan muke. In ka ɗauko masoya annabi sai ga mu ɗan ɗigo kaɗan. Sai dai takamar da muke yi, mun fi kowa san annabi. Ba za mu yadda wani ya fi mu san annabi ba. Inda kowa ke so mu a gaba muke. To wannan shine babbar garkuwa. In ku a gurin Allah ne, babu abin da ake, babu cinikin da ake yi a ce biyansa aljanna sai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu alaƙar da ake biyanta da san da shiga aljanna sai alaƙar Muhammadin Rasulullahi. Babu hidimar da ake biya da shiga aljanna sai Muhammadin Rasulullahi. Ba wanda za ka yi wa hidima a ce sakamakon ka aljanna sai wanda man salla alayya salatan wahida sallallahu biha ashara, wa man salla alayya ashara sallallahu biha mi'a, wa man salla alayya mi'atan sallallahu biha alfa, wa man salla alayya alfan fajaza'uhu aljanna. Wanda iman salati ɗaya, mahaliccin ka ima 10. Kai waye kai ba dan annabi har kai sa Allah ya ma hidima?
Ƙazamar budurwar garin kuma ta nema hidima ne? Ba haka ba ne? Haka ika mana. To wanda ya halicci duniya, ya halicci lahira, ya yi annaba da manzanni, shi zai ma hidimar salati 10. Wanda iwa manzan Allah 10, Allah nan ne zai mai 100. Wanda iwa annabi salati 100, Allah nan ne zai mai 1000. Wanda iwa manzan Allah 1000, sakamakonsa aljanna. To ina muke da kamatasa? Ya za a yi mu samu kamatasa? Waye yake da kamatasa? Waye san kuma irin ya tasa? Wanda kowa da wari aka haife shi, namu da kamshi. Kowa da kuka yi zaka duniya, namar tasbihi da sabbuhul qudusur rabbul malaikatu war ruh. Kowa da loba aka haife shi, namu da shayinsa izo. Kowa cibiyarsa zan kalkal, kazamiyar banza wata wofi, shi ko nasa cibin a yanke. Kowa zigidir, namu a cikin riga izo Muhammadin Rasulullah. Shi ne kamar wani fata ce aka haifi manzan Allah a ciki. Ya masoya Muhammadin Rasulullah, ya masoya Muhammadin Rasulullah, me ya rage mana illa tanadin zama da annabi? Da me za mu zauna da annabi? Da bin Allah da bin iyaye. Duk wanda baya bin iyayensa, ba shi babu manzan Allah. Babu. Duk ibadarka, duk tsayawarka. Sai na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ibada ce mafi karbuwa bayan jihadi fi sabilillahi? Annabi ya ce masa birrul walidai, bin iyaye, bin iyaye. Kar ka yadda ka ki bin iyayenka, wallahi zaka zama dan rakiya. Kar ka yadda ka saba iyayenka, wallahi zaka mutu bushe. Kar ka yadda ka saba iyayenka, zaka yi rayuwar talauci da kazanta. Sai bin na gaba ga ulama'u, ku su kuna ƙwace iliminsu. Da wannan ne za mu san bautar Allah cikakkiya har ai mana sakayya da gidan aljanna. Sannan yawan salati ga Muhammadin Rasulullah. Kada ku yi yayin cewa komai Allah ne, wallahi hallaka ne a ciki. Kan ku shafa sallah, manzon Allah ya yi sallah. Kar ku daina azumi, Rasulullahi ya yi azumi. Kar ku bar Qur'ani, littafi ne na Muhammadin Rasulullahi. Ku bi iyaye, ku bi iyaye, ku riƙe malaman ku da kyau. An ce min lokaci na yayi, wai hanyar ce aka ce da zurfi. 11 saura 11 da kwata, an ce sai na kai 12 kan fita babban titi. Haka hirar annabi take. In kwana 1000 kuka yi ana hirar annabi, sai ka ji kamar ba a yi maka ba. Kawai dai maula nake a gurinku. Dan Allah, dan annabi, salatin annabi nake nema. Yau, gobe, jibi, gata, kwana 5.